Ba gane ba? Me ake cewa hyena da Hausa? Ina addaba ba? Addaba kura, hadisin ta yana cikin Sahih Bukhari ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halattar da cinta. An tambayi Abdullahi dan Abbas, a ce ana cinta, ya ce ƙwarai, daga bakin Annabi ce, daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita malaman na shi ne nake kai ka malaman musulunci a karan farko da suka yi rubuce-rubuce, kaman malaman suka rubuta Hayatul Hayawanat, duka su sun tafi akan cewa shekara ɗaya namiji yake, shekara ɗaya mace yake. A shekarar da yake namiji zai barbara ma mace ne sai ta haihu. A shekarar da take mace kuma za mata barbara ta ɗauki ciki ta haihu. A jikin al'aurarta, a inda clitoris ɗinta yake, ta nan ne al'aurarta namiji yake, ta nan al'aurar mace yake, kuma ta nan take haihuwa ta clitoris. Kura. To amma yanzu bincike kuma na zamani ya tabbatar da cewa akwai differentiation tsakanin mace da namiji. Ita macen dai al'aurarta zaka na ganin kaman jikin al'aurarta kaman akwai al'aurar namiji still. Abin da kake ganin nan shine clitoris ɗinta, shine ta nan take fitsari, ta nan al'auran tan yake, kuma ta nan take haifuwa. Wannan abin mai kama al'auran namijin ba al'auran namiji ba ne. Su amma malaman da da suka yi rubuce-rubuce sai suka yi tsammanin lokacin da aka ga abin ya sauka kamar tana courtship period, ta yi tsammanin ai yanzu mace ce. An gane ko? Lokacin da kuma abin ya janye, courtship ɗinta ya janye, sai aka manta kuma namiji, sai a ce shekara ɗaya mace, shekara ɗaya namiji. Ba haka ba ne, ana yi distinction tsakanin mace da namiji, amma it's very difficult, sai ka kula sosai sosai sosai. Kai, fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Ita ce kadai dabbar take haifuwa ta clitoris ɗinta, ta jikin al'aurar inda ake dan wannan abin tsakiya na mata ɗin, ita nan take haifuwa. Haka Allah ya yi ta. Shi yasa masana suka ce a kaso mai yawa na wadda suke haifuwa, a haifuwa ko dai uwar ta mutu ko dai ɗan ya mutu. A kowane 10 ana samun kusan takwas suna mutu. Suka yin a duniya ba su da yawa. Ko dai ɗan ya mutu wajen haihuwa saboda open ɗin is very small, ko kuma uwar ta mutu saboda wahala take sha wajen haihuwa. Kuma haka Ubangiji ya so ya ganta, baka isa kai tamfarin ba. Allahu akbar kabiran.